Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa da ku a cikin wannan shiri na Da Zafi Zafi. Shirin Da Zafi Zafi yakan zo muku lokaci-lokaci idan an samu wani abu wanda ya zamanto al'amari ne wanda yake sabon zuwa, ko kuma abin da mutane suke ta magana kan shi, ko abin da mutane suke tsammanin ya zo Allah ya kawo shi, ko kuma abin da ake tunanin ba zai zo ba sai Allah ya kawo shi kwatsam. To a wannan lokaci, kamar yadda kuka gani, muna tare da wani baƙonmu wanda ya saba shigowa a cikin wannan shiri, kuma na tabbatar da waɗansu daga cikinku da gani ba sai an yi magana ba sun san inda muke. Amma dai saboda al'amarin aiki za mu bayyana ko wane ne muke tare da shi. Wato muna tare da mai girma shugaban ƙungiyar masu karɓar fensho ta ƙasa reshen jihar Zamfara, Comrade Hassan Muhammad Gusau, wanda za mu tattauna da shi akan wasu abubuwa da suka taso wanda kuma suke da buƙatar a ɗan ce wani abu game da su. Mai girma ciyaman, muna maka barka da zuwa.
Barka ka dai, alhamdulillah, masha Allah.
Kamar da ni ma masu kallon mu bayani, na san sun ƙagar su shin menene.
To,
To mu ba kamar yadda muka yi wancan shiri na cewa mai girma gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal ya aminta da ƙara ma dukkan mai karɓar fansho 32,000 ƙari bisa ga abin da yake karɓa. To an ta tunanin cewa za a samu, za a samu, har abin ya zo wasu suka ganin cewa ko dai magana kan ce wanda yake, wasu kuma suna ganin cewa ai duk wanda ya san halin Dauda ya san idan ba zai yi ba, ba zai ce ba zai yi ba.
Insha Allah.
To sai gashi kwatsam a cikin wannan wata na Yuli Allah ya kaddara wannan al'amari ya tabbata. Me za ka ce game da haka?
To, abin da zan fara cewa, alhamdulillah, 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 domin dukkanin baiwa ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma rahama Ubangiji Allah shi adda abutai lokacin da ya so ya bayar, lokacin da yake so kuma ya ba bawa ne rahama ta ta sauka gare shi, za a gani ta bagatatan kamar yadda ka ce. An yi ta yaɗa labari za a yi kaza, za a yi kaza, amma har yanzu ba a gani ba. Allah subhanahu wa ta'ala dama yana da iyaka ga komi ya sanya zai yi iyaka gare shi. To lokacin da ake complain na irin zuwan da kuke yi ku ɗauki bayanai na koke-kokenmu game da matsalolin 'yan fensho, kun san shi mai biɗa an ce ya bar jin gajiya. Sannan kuma ita baiwan nan da ake biɗa ga Ubangiji take. Shi kuma duk lokacin da Allah ya haɗa ka da wanda zai tahowa ta ta daidai da kai, za ka gode ma Allah, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddari shekarun da aka yi ana ta kuka game da batun ƙarin fensho da kuma irin welfare ta wadda ta shahi ma'aikatan da na aji aiki. To duk sai Allah ya tattara ta kawo ta zamanin mai girma gwamna Dauda Lawal Dare. Cikin iyawa Ubangiji, kowa ya sani duk abin da mai girma gwamnan jihar Zamfara ya ce zai yi. Mu a gare mu 'yan fensho, mu zahiri muke, ba wai mu ce wani abu wanda za a yi ba a yi ba, a'a. Tun radda ya alƙawalin biyan garatuti, kowa ya sani bai taɓa saɓa alƙawalin da ya na biyan garatuti ba. Sannan kuma tun radda ya alƙawalin cewa shi kanshi albashi, pension da albashi zai ci gaba da biyan su insha Allahu kahin ƙarshen wata, shi 25 ga wata in Allah yadda zai ɗauke mu bayan Allah da suka gaji, su ne 'yan fensho, zai rinka biyan su 25 ga wata da su da ma waɗanda ka aiki. To tun radda aka yi wannan alƙawalin, a sanin mu a wannan lokaci da muke ciki har bisa ga yau, bai taɓa saɓa wannan alƙawari da ya ba. Idan Asabar ta kama 25 ga wata, ran Juma'a ana biya in Allah ya yarda. Asabar kana jin kowa ya samu kuɗi ne na pension. 'Yan state, duk wanda a cikin gwamnatin jiha wanda ya aji aiki ya san da zarar 25 ga wata ta yi an biya shi fensho. Waɗanda a local governments, akwai wasu dokoki wanda sun ka shahi waɗannan da muke roƙon Allah shi kawo ƙarshen su, su ne joint account, wanda joint account ke sa a ce sai an zauna an ja meeting a local government sannan a biya 'yan pension, wanda yake duk da shi kan shi ma akwai saɓawa ciki, wanda yake dalilin da yasa ka biya active officer wanda ka aiki, to shi ma wanda ya aji aiki, tunda kuɗi guda ne, wajibi ne ka ebe kuɗi ne ka ba a biya shi. In kun yi JAC meeting, ku hitar da kuɗaɗɗakin da kun ka biya 'yan fensho, domin su ne kun ka biya ma'aikatan da ka aiki. To.
To nan muke dan samun saɓani mu ma'aikatan da mun kai aiki ƙarƙashin ƙananan hukumomi, sai ka iske an biya ma'aikatan da ke aiki, an bar waɗanda ya kamata a fara tallafa ma. Amma cikin iyawa Ubangiji, ma'aikatar ƙananan hukumomi muna koke kuma tana saurare kuma tana iyakacin ta wurin a daidaita wannan sahun. So alhamdulillah, kaga an koma ma dai abinda mai girma gwamna ya ce, bai raba ɗaya biyu ba, da ma'aikacin da ya aji aiki da wanda ka aiki, 25 ga wata, kamar yadda mai girma gwamna ya bada umarni, wajibi ne a tabbatar da an bi doka Allah, a bi dokar da mai girma gwamnan jihar Zamfara ya yi ta biyan haƙoƙan masu haƙƙi. Yanzu muna ga abin da muke nema na review. Wannan review da ake magana shekara kusan 30 ba ɗai, yau cikin iya Ubangiji da radda gwamna ya kafa kwamitin biyan wanga review ɗin, an zo an cimma matsaya. Kwamiti ya miƙa mai, da ya duba ya ce ya ba da approval, ya approve da wannan abun da an ka kawo mai, ya gamsu. Mun ba shi category kala uku: ko dai ya biya 28,000, ko ya biya 30,000, ko ya biya 100% kamar yadda an ka ba da umarni a biya. Mai girma gwamna da yake mai tausayi ne, ya duba ya ga masu ansa 3,000, yau ko 30,000 aka biyan kaya suke ga rayuwarka da kai da iyalinka, balle wanda a da shekara 40, shekara 50, 60, 70, 80, wanda ka ansa 3,000. To an ƙara mai 32,000. Kaga mai 3,000 ya tashi da 35,000. Yau ko asibiti ka tai ka iske 'yan fensho cikin walwala suke, suna karɓar magani, suna kan gado, amma suna cikin jin daɗi saboda wannan ihsani da Allah ya taimake mu, wani bawan Allah wanda ke da imani da tausayi ya zo ya yi mana. To kaga ba ƙaramin daɗi muke ji ba. Yau kowane mu wanda duka an san fensho ta jihar Zamfara, in dai daga state government yake, dan Juma'a an ba shi 32,000 ɗin nan ba kekeke an same su ga ainihin fensho ɗin shi. Local governments ne adda saura, insha Allah su ma cikin wanga satin da ake ciki, da izinin Allah za a biya su su ma waɗannan kuɗaɗɗaken, su ma su zama daidai da 'yan uwansu na jiha, insha Allah.
To, kamar da kan yi magana na batun review na pension, wanda yake duk shekara 5 ga tsarin doka ya kamata a ƙara dubawa a ga yiwuwar ƙari. Ganin an samu wannan taimakon daga gwamnati ya ba da dama a biya wannan kuɗi. Kuna ita ƙungiya tana ganin cewa kila nan da shekara 5 kuma za ta sake tuntuɓa ta ga yiwuwar kuma a ƙara bisa ga yadda
Ai in an duba aka ga shekara wanda adda lum'a wadda an kasa sa ruwa su wanke ta ta shekara 30 ba ɗai. Yanzu ai an yi minimum wage a Najeriya, kuma wasu gwamnoni duk sun compliant don sun biya, wasu kuma ba su biya ba. 70,000, mai girma gwamnan jihar Zamfara kowa ya san ya implemented din 70,000 ga mai ansa 3,000, 6,500, wato 7,000 ka koma in ka je banki su baka 6,500. Kowa ya san ya yi minimum din 70,000 local governments. State waɗanda ake ƙoƙarin a ga cewa an yi gyare-gyare ga ma'aikatan da ka aiki. To in ka duba daga cikin dokar da ta yi constitution na Najeriya wanda ya ce a biya ɗan pension ko da an yi reviewing ɗin, ko an yi minimum wage ko ba a yi minimum wage, duk bayan shekara 5 a tabbatar da shi rayuwa ta yi, an yi encouraging ɗi ne da wani abu wanda zai samu relief na rayuwar shi. To ai ka ga yanzu an yi wancan minimum wage na 30,000, mai girma gwamna ya biya, ya dawo ya na 70,000 ya biya. Ma'aikatan da ba a yi ma ba, ta rage tsakanin gwamnati da ainihin ita uwar ƙungiyar ƙwadago dangantaka yadda za a cimma matsaya game da wannan consequential adjustment na wannan wanda ba a yi ba na su ma'aikatan gwamnati da ke aiki. To da zarar an kai shi, shi mai girma gwamnan jihar Zamfara, tunda ba ma har tambaya ce aka yi ba, shi da ya ji ƙura ta taso so ya kai gano ta mice. To kaga tunda an yi wannan, yanzu fatar da muke yi Najeriya gaba ɗaya a gyara tahiyar ma'aikatan gwamnati, a gyara tahiyar 'yan fensho. In aka duba matsalar 'yan fensho ta ƙasa aka magance ta, kamar yadda aka ɗauko federal government ta ga pressure da muke sa mata a sama ta yi yawa, ta ce a bamu 32,000 su shiga cikin fensho ɗin mu a sarari review kamar ya zama to review. To haka shi ma yanzu da zarar mun ka samu ita gwamnatin ƙasa ta sake reviewing ɗin cewa za ta minimum wage, To in ta yi minimum wage yanzu mu automatically in dai gwamna, in dai Dauda Lawal Dare a gwamnan mu, mu har ba sai mun tai wurin yekuwa ba. Mun tabbatar da zai bi doka da oda a ƙara ma 'yan fensho abin da ya kamace su da shi a yi, domin akwai matsalar da ta shahi minimum pension, shi kanshi tana nan ana tattaunawa a ƙasa kanta. Da zarar an cimma matsaya gare ta, na tabbatar da mai girma gwamnan mu na jihar Zamfara ba zai yi ƙasa a gwiwa ba, domin duk tallafin da ya kaba yana ba ma'aikata sai ya ba ɗan fensho. To ina ga doka ta zo mai cewa kuma yanzu ga wani review da an ka sake yi wanda ƙasa ta ce a biya 'yan fensho. Kaga da an ce minimum pension kaza, mai girma gwamnan Dauda Lawal Dare, na tabbatar da ba za a samu wani, ba sai ƙungiya ta tashi tana koma wahal da kanta ba, domin sanda duk wahala ta shigo ya iske ta kuma ya yi maganin ta. To ashe abin da ka iske kana cikin ba kai ka ba ka haddasa shi ba, kan magance shi. To ina ga wanda kai a gwamna kuma kana nan kana iyayenka akan waɗannan bayan Allah da ma'aikata da 'yan fensho na jihar Zamfara da duk wani wanda a jihar Zamfara, mai girma gwamna zuciya ta yi mu ga abin da mun kai imani har ga Allah da buƙata yake yi rayuwar kowa ta yi daɗi. Ai duk inda an ka ce ba tsaro, to tsaron nan ake fara da a ga an samar, sannan a samu damar da za a tallafa ma al'umma. Idan aka samu cewa an samu tsaro, me zai hana alheri ya zo wanda zai kasawa ga al'umma, gwamnati ta kasa isar da shi ga waɗanda take mulka? Ita gwamnati uwa ce, uba ce ga duk wanda a cikin jiha. Yau in duk abin da ya samu alherin da a jihar Zamfara, sai mu ce mai girma gwamnan Dauda Lawal Dare ne ya jawo mana shi. Yanzu ga airport nan yayi. Kaga ashe yau duk in Hassan na da halin da zai hau jirgi ya tai America, ko ya tai Abuja, ko ya tai Lagos, ko ya tai Kano, in ma Allah ya hore mai daga gida ne da ya tashi ya ɗauki yar jika ta jefa abin da zai ta sama tashar jirgi, ya bi hawan ƙasa jirgi zai hau. Ba mu samu ci gaba ba. Yau Makka mun yi arziki, yau daga Zamfara an ka tashi zuwa Makka, ba mu yi arziki ba? Shin Dauda gidansa ya ta ɗauki waɗannan kayan ya kai? Ai 'yan Zamfara ne gida da shi da 'yan Zamfara duk gidansu guda. Saboda haka ya raya 'yan Zamfara, ya raya ma 'yan Zamfara ainihin ita rayuwar jihar Zamfara, ya yi creating ɗin mutumin Ingila ya taso directly to Zamfara ba tare da yana shakku ba. Abu guda ne, tsaro shi muke fata Allah shi ba da ikon da tsaro ya tabbata a jihar Zamfara da arewacin Najeriya da Najeriya baki ɗaya.
To, amin.
Insha Allah.
To, mai girma ciyaman, kamin mu ne mu ja labulen wannan shiri, akwai wani saƙo da an gare ka zuwa ga ainihin mambobinka?
Kwarai, ƙwarai. Wato, hako ina son mutanenmu 'yan fensho su yi tawakkali da Allah. Idan mutum ya ce zai baka riga, ka diba ta waya ne, ya taɓa yi ma ƙarya? To mai girma gwamna Dauda Lawal Dare, abin da ya sa ni faɗi wannan magana, ni ni san irin challenges ɗin da nake fama da su ta wayata, kuma ta hulɗa da al'ummar da nake hulɗa da su 'yan fensho. Duk wanda ya ce zai ma, ka tsaya ka roƙi Allah ya bashi ikon da ya yi ma. Uzuri ba zai gaugawa ba ta kunu. Sai ka tsaya in Allah so an dafa ruwan zafi sun haɗu sun kai, in an zuba wannan garin na gero, insha Allah zai koma kunu. In ka yi gaugawa kana zuba ya zama maye-maye, ya zama to shi ba kunu ba, shi ba abin da sai dai a zura ma tumaki ido su zo su sha. To kuɗin muna kira ga 'yan fensho, idan an ce za a yi abu, don Allah mu mai da al'amarin ga Allah. Domin shi kanshi wanda ya ce zai ma, ba dole ba ne Allah ya ba shi dama nan take da ya yi alkawari ya sa ya yi. Idan an ce ma za a yi ma, kullum ka ɗauka cewa abin da an kai ma alkawari, Allah ne zai cika lokacin da za a baka wannan abu. Mu abin da mun kai imani da Allah ga wanga ofis, tun sadda muka fafutuka mun ga amfanin hankulin da muke yi. A lokacin da muna bida a biya contributory pension, mun ga irin dagar da mun ka sha, mun ga irin wahalar da mun ka sha, mun ga irin yadda muka hana kanmu kwana nan. Wannan ofis akan kai ƙarfe 11 na dare muna bin kadin yadda za a yi. To ina kira ga 'yan fensho su ji tsoron Allah. Don Allah su wa gwamnati addu'a ta ƙwarai, sannan su ainihin ɗauki hankuri. Duk sadda wani ya ce ma, ba ma gwamna ba, duk wanda ya ce zai baka abu, ka bi shi a hankali, ka roki Allah ya gwada ma ya baka. Ba wai don dai gwamna ya ce zai bada abu ba, wasu dinga cewa ni nan ne maƙaryaci ne, an ce na yi ƙarya kan gwamna ya ce zai yi abu kaza, har yanzu ƙaryayyakin ku ba su sauka ba. To ƙarya, Allah ya kau da ƙarya, gaskiya ta sauka, an kawar da ƙaryar da an kai in ƙarya ce, gaskiya ta zo ta kori ƙarya. Gwamna ya cika alƙawarin da ya yi, kuma mu mun tabbatar da ya cika alƙawari. Kuma insha Allah duk abin da Dauda Lawal Dare ya alƙawari, da izinin Allah, Allah zai kama mai sai ya cika wannan alƙawarin da ya yi, saboda ba maƙaryaci ba ne. Hassan Muhammad ya tabbatar da cewa duk abin da gwamna da, ni ba ɗan kanzagi ba ne, wallahi ba wanda ya isa in mai kanzagi. Don ba wanda nika zuwa gida ne a iske ni ƙofar gida ne. In ko akwai wanda ya taɓa ganin Hassan Muhammad ƙofar gida ne, don Allah ya tona min asiri ya faɗi cewa na te kamun ƙafa don in yi min wani abu.
Ni ga Allah nake nema komi, kuma duk abin da ni nema ga Allah, alhamdulillah, na same, ina bisa kan samu ne. Wata ƙudura ta Ubangiji in ta faɗo wadda nake nema ga Ubangiji akan 'yan fensho, da izinin Allah in ta faɗo, insha Allah sai mai nasara kanta. Saboda haka ina gode ma Allah kuma ina godiya ga 'yan fensho. Za mu kira mobilization, mu yi mobilizing ɗin kanmu don mu taru masallacin Idi, mu faɗa mu Allah abin da Dauda ya muna, shi ma Allah shi mai duk abin da yake nema ga Allah. In Allah ya da za mu saukar da shi, mu faɗa manya-manyan malamanmu da ulama'u ɗinmu. Za mu jawo hankali, duk majority ɗinsu pensioners ne. Za mu kira hankalinsu mu je Idi, mu faɗa mu shugabannin gwamnati muna da buƙata mu je mu roƙi Allah zama lahiya a Zamfara a idin gana mu mai albarka. In Allah ya da idan gwamnati ta aminta ta ba mu dama, gwamna Dauda Lawal da ya aminta ya ba mu opinions nashi da damar da yake da ita ta ya zo ya shiga cikin bayan Allah talakawa waɗanda suka yi bauta, suka bauta ma Allah, da izinin Allah za mu yi kira da roƙon gwamna ya ba mu dama mu zo mu haɗu da shi kamar wurin roƙon ruwa ne, a roƙo rahama Ubangiji, mu roƙan mai ita, mu roƙan ma jihar mu, mu roƙan ma Najeriya, insha Allah.
Masu kallon mu, kun ji yadda wannan zantawar ta kasance tare da mai girma shugaban ƙungiyar masu karɓar fensho ta ƙasa reshen jihar Zamfara, Comrade Hassan Muhammad Gusau. Ina fatar saƙo ya isa, kuma muna fatar za ku ci gaba da kasancewa da wannan gidan talabijin na Al'umma TV domin kawo muku muhimman abubuwa irin wa'annan domin amfanin ku da na sauran jama'a. Da nan da wannan ne kuma nake jan labulen wannan shiri tare da mika kyakkyawar godiyarmu ga shi chairman. Chairman, muna godiya.
Muna godiya, mu ma NUP muna godiya, ofishin NUP yana godiya, da bakin masinjan NUP har zuwa ga chairman ɗin da aka ce wat, muna godiya. Allah ya saka muku da alheri. Duk abin da an kai da ku an kai nasara, ku ka isar da sako. Allah shi saka mu mai girma gwamnan jihar Zamfara da alheri. Waɗanda adda kama da irin Dauda, abubuwan da a cikin zuciyoyinsu 'yan siyasa, su riƙa mai, su taimaka mai. Waɗanda adda kyakkyawan niyya, waɗanda ka aiwatar da alharurruka ga 'yan fensho, shugabanninmu 'yan siyasa duk na san su. Duk wanda ka taimakon ɗan fensho jihar Zamfara ɗan siyasa, na san shi. Waɗanda ka samu suna kimewa ba su son su taimaki kowa, kuma mun san su, to su ji tsoron Allah su yi da Dauda kai. Sannan waɗannan waɗanda ka taimakon 'yan fensho, 'yan waɗannan shugabanni, akwai 'yan majalisu na dokoki na ƙasa, akwai 'yan majalisu waɗanda yake na dokoki na jiha, suna nan suna iyakacin yanzu duk abin da ya shafi ɗan fensho. In Allah ya yarda, akwai waɗanda in sallah ta yi sai sun ba su raguna, sai sun ba su abinci. Azumi in ya zo sai sun ba su shinkawa, sai sun yanka musu shanu. Allah ka saka musu da alheri. Allah kar ka
Da kuma sauran jami'anmu da suka ba da gudunmawa, musamman Ibrahim Abdulmalik, ni da na jagoranci gabatar da shirin, Ibrahim Sani Gusau, nake cewa sai wani lokaci. Wassalamu alaikum.